Duka da su ake kwatanta, sai a riƙa ba da labari a dabbobin kai ka ce mutane ne. Da aka yi maganan hayatul ghaba, duk da aka yi magana yadda zaki da sarakan daji da duk yadda suke rayuwa, da maganan kunkuru da maganan wane ne da maganan dukansu a ciki aka yi. Aka yi maganan dabbobi masu keta, aka yi maganan su, su ma ɗan adam ake nufi. Ba shi ne wani har yake cewa ba biri, wai da abin da ya sa biri zaka ji yana cewa ham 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 ham, yana cewa Allah ya yi sani, yana abin nan ne saboda wai shi kunkuru, shi da kunkuru ne kullum shi ya je sai ya riƙa marin, tunda biri ka san shi a yi shi da wasa, saboda haka sai ta bin kunkuru yana marin wannan doron, yana bugun shi kullum, ya riƙa dukan shi, yana zalunta shi, saboda shi kunkuru bai da komi, ba abin da zai, kunkuru bai da komi, kuma gashi Allah ya mai tsawon rai sosai, amma shi bai da wani abu da zai iya yi na abun nan ba, sai dai kayatu ma abin da za a yi mai in ya juya ya shige cikin wannan abun nashi. To shi ko biri sai ya riƙa laɓewa, in ya fito kawai sai kifa mai mari a jikin wannan dan abun nashi, ta bin kokon nan yana bugu, ya rasa yadda zai da shi. Sai ya ce gaskiya shi ya san ba maganin biri sai ya haɗa shi da zaki, zai kai ƙarar shi wajen zaki cewa gaskiya biri yana zalunta shi, saboda zalunci bai yi ba. To in ka tashi kuma sai ka kai ƙara inda kake ganin za a yi ma abun nan. Ran nan kawai malam sai kunkuru, a fa yadda suka ce, na ce maku littafi ne ba nassi ba ne, karanta mana ake dan mu gane wani abu. Ranar nan kawai malam kunkuru sai ya samu kosai ya dangwala shi cikin zuma, ya sha zuma sosai, sai ya ɗiba kawai ya je wajen, ya ce ya zo ya gaida zaki ne. Sai wanda zaki ya ce mai kuma ga tsaraba ya kawo shi. Zaki ya damƙi ƙosai ya sa a baki da zuman nan, ya ji daɗi, ya ƙara bashi ya ji daɗi. Sai ya ce, kai kunkuru, na ka samo wannan? Ya ce kashin biri ne. Ya ce biri ne ke wannan kashi. Ya ce yanzu biri shi ke irin wannan kashi? Ya ce ai wuri can na ga yayi kawai na ɗebo, na ce tun da zan zo wuri ka bari in zo ma da shi. Amma malam zaki daga nan ba sai tashi ba, kawai fara neman biri. Ya ce biri, ya ce a ja kamo biri. Aka kamo shi, ya ce bismillah bismillah, me za a yi ranka ne? Ya ce yi mana wannan abun da na ji mai daɗi, zubo mana shi kawai za. Ya ce wani abu? Ya ce sai ya zawo, ya ce kai kana wasa da ni. Sai fara bashi pass pass. Ya ce kai mana. Ya buga mai duka, sai ya ƙara ya zawo kawai ya zubo abu na ɗin shi. Ya ce kai mana, na ce irin wannan, na ce kai mana. To wallahi ran kai da ni kan iya abin da na iya kenan. Ya ce ƙarya kake. Ya ta bugun shi, ya bubbuge shi sosai, ya sha wuya. Eh, da wai ya ce to ni kunkuru abin da ka ga wannan gaba ka wani. Ya ce da ba so nike kai mana maganin shi, zalumi ne, yana zaluntar mu. Ba da gaske ba haka yake ba su kare kare. To wannan duka ana yi wa ɗan adam ne don ya gane menene abun nan din, yadda abun nan take. Wani lokaci kuma ana rubuta su ne dan kawai in ka gaji da karatu ka karanta ka yi dariya kawai ka ji nishaɗi, shikenan. Amma kaga abun ai kaga akwai abun nan ciki. To ba amma in ka kalli haka, ba haka kuma wani malami ya bada labari ba da aka yi maganan sirri, sirri aka ce sirri, mun na maimaita maku cikin Istamta bi Hayatika da yace asirru idza jawaza al-isnaini fa laysa bi sirrin. Yace asiri in ya wuce guda biyun nan ba sirri bane, guda biyun nan ba mutane bane, leɓenka yake nufi. Idan sirri ya fito daga leɓenka ya fito waje, to ya zama ba sirri ba. Sai ba da labari ya ce wani mutum ne wata rana sai ya tsinci zinariya, kuma zinariyan nan mai yawan gaske ya tsinta. Sai zo da ita gida, yana so ya ba matar shi labari, amma yana tsoro kada ya faɗi ita kuma ta je ta faɗi. Shikenan sai ya ce bari dai ya gaya mata tunda matar shi ce, amma kafin ya gaya mata bari ya gwada ta. Shikenan sai ya ce mata, sai kawai ran nan sai ya tashi kawai ya shiga, ya tashi da daddare ya shiga bayi kuma ya fito ya zo ya zauna, sai ya tagumi, yana so ya gwada ta ya ga za ta tsare sirrin nan, ya gaya mata na zinariyan nan za ta ɓoye. Sai kawai ya yi tagumi. Da tashi ta gan shi ta ce, mai gida, lafiya lau naga ka yi tagumi? Ya ce ina fa lafiya. Ta ce me ya faru mai gida? Ya ce a ina tsoro kada yanzu in gaya maki kuma ki zo ki gaya ma mutane. Ya ce gashi gashi, kin san wannan zamanin sirri yana da wuya. Ta ce haba mai gida, yanzu kamar ni A ce baka yarda da ni ba, in ka gaya man sirri da zai faɗi. Allah kiyaye ka gaya man magana in je in gaya musu. Ai wallahi in ka gaya man magana, yanda ka san an ɗaga dutse an danne. Ba haka mata ke cewa yanzu za ba su labari? A ba wance, tsakani na da ke, a ce in ci amana kike mani labari. Tana fita, kafin ta kai gida labari ya tafi. Wannan ma haka aka yi. Ta ce, haba mai gida, ya za a yi in ba da labari, ya za a yi in gaya wa mutane cewa gashi gashi? Sai kawai shi ko sai ya ce mata to, sai ya ɗauko kwai ya nuna mata, ya ce, me kika gani nan? Ta ce kwai ne. Ya ce, to ni yanzu wani abu ne ya saman, yanzu in na shiga bayi na tsugunna sai in ga kwai kawai ya fito bul, sai in ga kwai ya fito. Ta ce, kwai kuma mai gida? Ta ce, kwai, in na shiga bayi ina tsugunna sai in ga kwai, sai in ga da na tsugunna sai in ga kwai ya fito bul. Ya ce, amma fa dan Allah bakin ki kanan kafa ki, ki rufe asirin maganan nan har a bari sai mun bincika mun gano namiji da kwai. Ai wannan masifa, wannan dole mu nemi magani, mu san me za a yi, amma dai ki bakin ki kanan kafa ki. Tace, haba mai gida, ya za a yi wannan labari ma in iya faɗi ma wani shi? Wannan labari ai daga ni sai kai. Ya ce shi kenan, ya fita. Ai yana fita malam, daga nan ta ce za ta je nan sai gidan ƙawarta. Ta je ta shiga, ta ce, mu kaɗai ne dai a cikin gidan ko mai gidan ya fita? Ta ce ya fita. Ta ce, kai, duk da haka mu shiga ɗaka. Suka shiga daka. Ta ce, wani abun mamaki ne, amma fa dan Allah wannan ni da ke ne, sirri tsakaninmu da ke, kin san sirri. Ta ce, mai gidana ne jiya abun mamaki, da daddare kawai malam ya tashi, na gan shi ya zo ya yi tagumi. Na tambaya me ya faru, me ya faru mai gida? Awai sai kawai sai aka ce ai, sai ya ce min ai wannan abun mamaki ne, amma fa wancan asiri ne, kin san ke aminiya ta ce, na zo in baki labari. Ta ce, haba wance, ya za a ki gaya man magana in ma wani labari? Sai ta ce, wallahi mai gidana sai gashi ya nuna man kwai, wai yanzu kwai yake yi, yanzu mai gidana kwai yake, in ya shiga bayi da ya tsuguna sai kwai kul. Ta gaja da rama kai. A taƙaice dai kafin yamma ta yi, ita ma wannan ta fita ta gaya ma wannan, kafin yamma har labari ya kai gidan sarki. An je gidan sarki kawai aka je, to shi ma sarki yana zaune kawai sai matar shi ta aiko a kira shi, ta ce ya zo ma cikin gida akwai magana. Ya leko, lafiya? Ta ce a shigo daga ciki, wani abun mamaki ne, ƙarshen zamani ya zo. Ya ce lafiya? Ta ce mijin wance wai yanzu kwai yake yi, da ya tsugunna sai kwai. To yanzu ma shi yake masu kwai ma da yawa, yanzu kwai yana yi ne turus kawai. Shi da aka gaya masu ɗaya awa, kafin labari ya zo gidan sarki, ai kwai kawai yake yi da yawa. Kawai da ya tsuguna yanzu sai kwai su ta zubowa bul bul bul, ai ta kwai, kwai ya ta fitowa. Sai ka ce kaza aka ko kaza agric ba biyu take ba mai yawan wai yana ta kwai. Sarki kawai sai ya kira shi, shi ma ya aika ya ci a ji a nemo shi. Aka je aka kira shi, aka kira shi, ya zo cewa mutane ai majalisa ma ta tashi, mu shiga daga ciki. Suka shiga daga ciki. Ya ce labari ya zo mana mai ban mamaki, an ce kwai kake, to bismillah yi mana mu gani. Ya ce habaran kai da ɗaya, za a yi mutum ya yi kwai? Ya ce bai na man wayo za ka yi ne, abinda labarin ya zagaye gari har ya zo wurina, har cikin gidana, iyalina da kansu sun tabbatar da maganan nan cewa kwai kake, ba ma guda ɗaya, kwai kake yi da yawa, kana in ka tsugunna sai ai ta ganin kwai bul bul bul, aka bulbulo mana kwai mu gani. Sarki ya tsare shi, yana ca ba na yi. Sarki yana ganin renin wayo, ya ce maganan banza, ka rena man wayo ne, abinda labari ya gama gari cewa kana kwai. Sai da ya fahimci maganan nan sosai sai ce to aka ji ranka ya aka ji wannan abun da ka ga nayi darasi ne kuma gare ni kuma kai ma gare ka. Ka ji dalili, ka ji dalili. Na gwada matata ne in ga za ta iya tsare sirri, sai na gwada ta da wannan abun. To kaga kuma ba za ta tsare ba, dan ni da ita muka yi cewa ba za ta gaya ma kowa wannan maganan ba. Amma kaga yau na jiya da daddare na gaya mata, kafin yamma ta yi ya game garin nan. Dan haka wannan ya zama mana izna. Mu ma kuma fa wa'azi muke yanzu, kun sani wa'azin izna ne yanzu, mawa'iz. To asirru idza jawaza al-isnaini wa laysa bisirrin. Shi mai istamti bi hayatika da ya ce yayi babi, ya ce hibzu sirri, tsara sirri. Sai ya ce tuntuni wannan ibara ta daɗe tuntuni, asirru idza jawaza al-isnaini fa laysa bisirrin, asiri in ya tsallake biyu to ba sirri ba ne. Sai ya tambayi wani ya ce famal ithnaini, menene biyun nan? Sai ya ce su ne shafataini, Waɗannan leɓɓan naka guda biyu. Sai malami ya ce shi ya sa shi tun daga wancan lokacin, yau shekara 35, ya ce bai ƙara ɗaukar wata magana tashi ya je ya raɗa ma wani a kunnen wani ya ce mai kaji kaji kaza ya same ni, ko kaji kaji kaza zan yi, ko kaji kaji kaza ba zan yi ba. Ya ce bai taɓa ba, saboda ya san sirrin ne, in ya riga ya wuto labban nan guda biyu, magana ta ɓaci.